Masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana jin daɗi, ana ƙayatuwa. To, barkamu da dawowa, Umar.
Barka dai, Fatima.
To, kamar yadda masu kallo suke gani dai, babban bakonmu ya riga da ya iso, yanzu kuma za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren shirin ba tare da ɓata lokaci ba.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda sanarwa ta gabata, babban bakon namu na wannan safiya ya riga ya shigo cikin wannan zaure, yana tare da mu kai tsaye, wato don tattaunawa akan wannan maudu'in da muke ɗauke da shi a yau, wanda ya ƙunshi wato tirka-tirkar siyasa da kuma wato halin da jam'iyyu ke ciki a daidai wannan lokaci da ake fuskantar wato zaɓukan fidda gwani da kuma wato babban zaɓe na 2023. A bakon namu na wannan safiya a yau ba ɓoyayye ba ne, fitaccen ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa, sannan mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Honorable Umar Musa Gital. Ranka daɗe, barka da
Barka da zuwa, sannu, na gode Umar.
Barka da zuwa.
Na gode Hajiya, sannun ku.
Ya sanyi?
To alhamdulillah, sanyi lokacinsa ne. Sai dai mu yi haƙuri, sanyi lokacinsa ne kuma zai zo ya wuce. Alhamdulillah.
To ranka daɗe, ka ji maudu'in namu.
Na'am.
Abinda a yanzu haka za a ce ya fi tsayawa mutane a rai a wuya shine a daidai lokacin da majalisar tarayya ta tafi hutu, amma kan ta tafi hutun akwai wato babban maudu'in nan da yake ya haddasa cece kuce na batun dokar zaɓe, wanda majalisar ta tantance waɗannan dokoki ta tura fadar shugaban ƙasa, kuma har wannan wa'adi ya wuce shugaban ƙasa bai sanya hannu ba, ya ma sake dawo da wato dokar, ya ce ga kurakurai da ya kalla, ba zai iya sa hannu ba saboda dalili kaza, dalili kaza. A matsayinka na ɗan siyasa, ya ka kalli ita dokar baki ɗaya da kuma ƙin sanya hannun da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi?
To alhamdulillah, Alhaji Umar, watan wannan doka tun da aka yi majalisar nan ba su taɓa yin aikin da ya burge mu. 80% na 'yan ƙasa sun yi murna da wannan dokan, saboda inda ya sa hannu, inda ya taimake mu ya sa hannu, ya cire siyasan ubangida. Domin kasancewa wai wadda ake kira delegate su suke zaɓa. To idan gwamna yana kan kujera, in baya son ka a jam'iyyarsa, ka ki fita, an yi maka duk halin da ka yi don ka fita, ka ki fita, to za a yi amfani da delegate sai a kada kai a primary election. Ko da jama'a na son ka, suna ganin ingancin ka, in ka zo za ka zama wakili na gari, za ka wakilce su, za ka taimake su, za ka san damuwansu. To tun da kai gwamna baya tare da kai, to an hana ka. To da Buhari ya taimake mu ya sa hannu a wannan doka, to ina ji da ya taimaki ƙasar nan gaba da. In ka lura, tun da bai sa hannu ba, kashi 80 na 'yan kasan ba su ji daɗi ba. Domin siyasan ubangidan nan da muke kira shine da ya sa wannan dokan, ya sa wata hannu, da an kawo ƙarshen ta, da an kawo ƙarshen ta. Da ni da kai za mu iya fita mu ba ruwana da gwamna, sai in fita in tsaya, mutane na su suke so na su zaɓe ni. To amma tun da bai sa hannu ba, mun san zai yi wuya ya sa hannu. Zai yi wuya ya sa hannu, saboda waɗanda suke son su ci gaba da maganan ubangidan su suke kusa da shi. To kaga zai yi wuya ya sa hannu. Amma shi a yadda muka san shi, watan tun da aka kawo wannan dokar muka ce to lele an kawo a right time, lokacin da muka ganin cewa wannan shugaban ba ruwansa da kowa, zai iya sa hannu domin ya taimaki ƙasa. To sai aka zo ana maganan kuɗin da za a kashe. Alhaji Umar, in ka ce za ka kashe kuɗi don iyalanka su zauna lafiya su ji daɗi, laifi ne?
Ba laifi ba ne, gaskiya ne.
Ko nawa ne? Ina amfanin ka ajiye kuɗin a account kuma suna kwana da yunwa, kuma ga mafita bera yana damun su a gida, suka ce a sayi maganin bera don a kashe beran nan, yana cinye shinkafan gidan nan, yana cinye abin nan, sai wani ya zo ya ce maka kada ka sayi maganin beran nan,
To
a bar beran nan ya dinga barna. Ba bai yi maka adalci ba. President Buhari mutumin kirki ne, kullum na faɗa, kun hira da ni akai akai ina faɗa, mutumin kirki ne, amma ya kuskure a wannan guri na rashin sa hannu. Kuma 'yan majalisun nan mun ga ƙoƙarin su Domin sun so ne su taimaka.
Amma wasu na ganin cewa taimakon wato kamar yi wa kai ne suke, saboda su ma abin da suke gudu ne cewa muddin ba su gyara dokar ba, to ba lallai su dawo ba, don aka duba tarihi kusan an yi ta ritsawa.
Eh, ƙwarai. Watan wani lokaci mutum zai yi abu ne don kansa, sai ya taimaki al'umma.
Kuma
Eh, kai kana ƙoƙari yi ne don kanka, amma baka sani ba cewa ai ka taimaki al'umma a ciki. Mutum yakan yi hanya domin zuwa ƙofar gidansa don shi kansa da iyalansa, amma ba zai hana mutane bi ba. Ya taimaki al'umma. To don sun yi, ni ban yadda ma a cewa sun yi don kansu ba. A cikin su fa akwai tsofaffin gwamnoni, ba dawowa za su yi ba, ba za su sake dawowa su zama gwamna ba, kuma dattawa ne. Me ya rage? Sun kai 70 balla su yi abin da zai taimaki al'umma, ya taimake mu mu masu tasowa, su sa mana tubulin da in aka ɗore da ya sa mana hannu a wannan, in aka ɗore a haka, ina tsammani da ba wani wanda zai zo haka. Sai su ci gaba da wasu gyara nan gaba, in ma sun dawo, in ma su ba su dawo ba. Duk da ba dukansu ne za su dawo ba, ba dukansu ne ma rayuwarsu zai kai ƙarshen tenuwa ɗinsu ba. Allah kaɗai ya san mu.
Baya ga maganar kashe kuɗi ko tsadar wannan yattinke ɗin da kake magana, a shugaban ƙasa ya sake bayyana matsalar tsaro da yake ganin cewa a halin yanzu idan zaka tara 'ya'yan jam'iyya duka, to ba lallai fa a wanye lafiya a wannan filin ba.
Ai wannan bai mana adalci ba. Ake tara masa a taron kamfen ɗinsa, duk Najeriya ba wanda ya taɓa taron jama'a irin nasa a wajen kamfen ɗinsa, kuma ba taɓa ci a gurin kamfen na Buhari an rasa rai ba, cewa wani tsaro ko wani abu. A Maiduguri lokacin da take isa ba, ƙananan hukumomi 14, 14 na hannun Boko Haram, amma taron da aka yi a Maiduguri ya wuce kima, tunda duk da mu aka yi kamfen ɗinsa, ba state ɗin da ba a je da ni ba. To ba wanda zai ce mini koma akai don a ce taro saboda tsaro, wannan ba hujja ba ne. Hujja shine a yi maganin wannan ubangidan. Yanzu mutane da yawa suna son su tsaya zaɓe, Umar, amma saboda maganan ubangida, wallahi sai ka zama kana ba abin da za ka yi ka kushe gwamna saboda kana tsoron ya hana ka tiket. An ce jam'iyya nashi ne.
An ce jam'iyya.
To ta jam'iyya tun da ta tashi daga hannun mutane ta tawo na gwamna, ta tawo na shugaban kasa, ai jam'iyya ba nashi ba. Ka duba muna yara, shi karan kansa marigayi Alhaji Shehu Usman Shagari, jam'iyya ta fi karfinsa. Mun samu labari cewa ya ministoci ma da aka bashi biyar ne jam'iyya ta bashi ya iya sawa. Jam'iyya tana da ƙarfi tunda ita ta yi talla, ita ta kawo gwamnati. Wani jam'iyyar ya zaɓa ba Shagari ba. To jam'iyya tana da ƙarfi. To tun da aka zo aka ƙwace jam'iyya, ya tashi daga hannun jam'iyya ya koma hannun gwamnati, minista ya fi ƙarfin shugaban jam'iyya, ba a taɓa yin haka ba.
To wannan dama ba wata doka takamammiya da take cikin dokokin tsarin ƙasa ne, wato kamar kyautatawa ne kawai ake yi, ko dai gyara kayanka ne yasa ake samun wannan matsala?
Waton son kai ne. Ai yawanci abubuwa da tsarin mulki ya fito da shi ma suna nan a rubuce. Yanzu kullum shi nake adawa da mai ce a gyara tsarin mulki, a canza tsarin mulki. Tsarin mulki na suna da kyau.
A ɗabbaƙawa.
Yi aiwatarwa.
Aiwatarwa haka.
Yi shine problem ɗinmu. Ai tsarin mulkin mu suna da kyau, ba wani matsala. Yanzu ka duba Jacob Zuma, yana shugaban jam'iyya ne suke faɗa da shugaban ƙasa sanda ya kori shugaban ƙasan ya zo ya zama shugaban ƙasa, Thabo Mbeki. Shugaban jam'iyya ne Jacob Zuma, saboda ƙarfin da jam'iyyar take da shi ya ƙwace shugabancin saboda shi Thabo Mbeki kada ya bata musu tsari jam'iyya. Shi ma da ya zo aka zarge shi da cin hanci, haka jam'iyyar ta kore shi. So jam'iyya tana da ƙarfi. Yanzu kamar jam'iyyar mu na APC, mun rasa waye shugabanta. Mai Mala gwamna ne, yan uwanmu ne, abokananmu ne. Mai Mala gwamna ne. Bai kamata a ce mutum wai yana riƙon jam'iyya shekara ɗaya da wani abu. Yanzu haka za an ce za mu yi convention a February, amma ba rana.
Ba a sa rana.
Ba a sa rana ba, ba a sa kwamitin shirya wannan zaɓen ba.
Har yanzu.
Har yanzu. Ba end of the day za ka ji an zo an ce saboda ba shirya ba a sake ɗagawa, kuma gashi muna hararan zaɓe. To don me ba mai tsawatarwa? Ba mu da shugaban kwamitin amintattu a jam'iyyar nan.
Kwanan baya na ga kun yi magana da Injiniya Buba Galadima, ya yi irin waɗannan maganganu. Ai dan jam'iyyar ne.
Eh, a da.
Har yanzu dan jam'iyyar ne. Ai bai fito a sarar ya ce mana ya fita a jam'iyyar APC ba.
Shi R, wato RAP.
R ne, fushi ne, fushi ne.
Gwiwa da
PDP ya je kamar yadda aka yi haɗaka, shi su suka kafa jam'iyyar nan, shine babban sakataren CPC.
Eh, haka ne.
Shi ne babban sakataren. Ai har yanzu bai a officially Buba Galadima, duk hirar da kuke da shi, ba mu taɓa ji ran da ya ce na fita a jam'iyyar APC ba.
Haka ne.
Bai faɗa ba.
Bai kuma ce shi dan jam'iyyar PDP.
Ba ce kuma shi dan jam'iyyar PDP ba ne. Wannan ai fushi ya mu abin da ya same shi ba mu ji daɗi ba ai. A ba mu ji daɗi ba, domin ya wahala a jam'iyyar nan.
To ya kamata a ce an saka masa komi.
Kwarai kuwa, don kayi noma an biya ka gudun kwadago ba laifi ba ne. Buba Galadima ya kamata in a matsayinsa a ce shi ne ma ministan babban birnin tarayyar Abuja. Mike Ahamba shi ne ya kamata ya zama babban mai kula da doka na ƙasa.
To ranka da dai, kafin mu shiga wannan ɓangare wanda yana da faɗi sosai, dama ina son mu zo mu shiga ɓangaren jam'iyya, mu karkare wannan batun dokar zaɓe. Yanzu 'yan majalisa sun tafi hutu, kuma kafin su tafi sun fara rattaba hannu akan wani takarda, musamman 'yan majalisar dattawa, cewa fa za su aiwatar da dokar da ƙarƙashin ikonsu na veto power, su aiwatar da dokan ba tare da shugaban ƙasa. Ya kake kallon wannan? Za su iya yi?
Za su iya yi in suka bari, tunda sun furta, in suka bari to za a cin musu. Alhaji Umar, su dage su yi, domin in suka dage suka yi to sun fidda 'yan Najeriya kunya.
Haka ne.
Su dage, kada su yadda su koma baya. Idan suka koma baya, don ka fara yaƙi ka koma baya, an cika a yaƙi. To kuma wannan yaƙi, in dai ba don kansu suke yi ba, sun yadda cewa don mu talakawa suke yi, to su ci gaba su yi, su ci gaba su yi. Idan suka yi sun taimake mu. Amma in suka ja da baya suka ce to tun da shi kenan, a tun da an yi shi kenan a zauna haka, to an cutar da mu. Amma su dage su yi, saboda in aka yi an taimaki. Wallahi dan mai karas da dan mai yalo zai tsaya a zaɓe, yana da saboda mutuncinsa mutane za su zaɓe shi, ba mai ce masa kowa a jam'iyya. In aka hana ka a ban manyan jam'iyyun nan guda biyu, sai ka tafi wata jam'iyyar da ba ta da wannan matsaloli.
Sai ka tsaya.
Sai ka tsaya a can, mutane sun yarda da ingancinka, sai a zaɓe ka. Yanzu ya kai ga mutane sun fara duba mutum ba jam'iyya ba. Manyan jam'iyyun nan namu su yi a hankali. Mutane yanzu suna duba mutum ne, sun fara duba mutum. An yi a jihar Bauchi.
Haka ne.
Janar Muhammadu Buhari ya ci Bauchi, jam'iyyar PDP ta ci gwamna. 'Yan majalisu kusan kaf na jihar Bauchi 'yan APC ne, amma gwamnan PDP ne.
An yi haka sosai kuwa.
To mutane sun lura da mutum suke duba.
Har yan PRP duk an samu.
Duk PRP an samu a jihar Bauchi.
Sosai kuwa.
Komawa suka yi APC, amma duk an samu mutum aka duba kawai. Da gwamna, tsohon gwamna ya hana mutane tikiti, mu muka yi adawa da shi, muka ce a canza shi, a bawa wayanda zai yi. Allah ji kan marigayi Dr. Yakubu Lame. Muka dage cewa a bawa mutanen kirki don su yi, ba wai don baya da kirki. In mutum ya gaza ku canza shi. In kaya ya yi nauyi wa mutum, ba zai iya kaiwa shekara 4 ba, to ya kai shekara 4, kar ku sake dora masa wani gaya, ku sauke masa kayan nan.
To mu koma jihar Bauchi, tunda ka shiga da kuka kawo, ai dan jam'iyyan ku ne shi MA Abubakar.
Kwarai kuwa.
Amma kuka kau da shi watakila saboda wasu halaye na mamayar siyasa da sauransu, da fadace-fadace da aka ce ya ɗauko yi da 'yan majalisa da kuma manyan jam'iyya. Shi yanzu da kuka kawo wanda ba dan jam'iyyar ku ba, wato Bala Kaura, yaya kuke yaba yanayin shugabanci tunda ba a yi da ku?
Ai mu ba wai a yi da mu ba. Wallahi ko mutum ya zama hasadin ya za hasadin, zaka yaba wa Bala Muhammad, zaka yaba masa a rashin ba kuɗin nan. Yadda ka je hanyoyi, babu local government guda 20 a ce akwai abin da bai mata babu a jihar Bauchi. Ni dan jam'iyyar APC ne, so nake mu samu jihar mu, amma duk ko meye sai mun yaba masa a ba aikin nan. Ya gina sabon gidan gwamnati. Wasu na ce an kashe, to in ba a yi ba gwamnati, sojojin mu suka ba mu gada mana, muka gadi wannan gidan gwamnati. Ya canza hanyoyi a cikin garin babban birnin tarayya na Bauchin, ya gyara hanyoyi a duk kowane local government an mata hanya. A shekara 3 Ƙasa da shekara 3, bai shekara 3 ba yanzu, ƙasa da shekara 3 ya yi mata waɗannan hanyoyi, ya yi samar da ruwan sha. Ka je ka ga a jihar Bauchi yanzu ba mai ruwa, ba mai tura ruwa cewa yana sai da ruwa. Gwamna Bala Muhammad ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari fannin ruwa, fannin tsaro, domin mai ba shi shawara a harkan tsaro retired general ne. Yadda Monguno yake mai ba da shawara a harkar tsaro Muhammadu Buhari, haka shi ma yake, ran ɗinsu ɗaya. Ya ɗauko tsohon kwamishinan ɗan sanda ya ba shi shawara a hakan harkokin 'yan sanda. To in ka lura, wata mutum ne da ya san harkan irin waɗannan, duk da mu 'yan adawa. To amma in ya zo maganan gaskiya ka faɗe shi, ni ba na adawa in ƙi mutum.
Amma yanzu da ake fuskantar shekarar zaɓe ta 2023, wanda kuma shi Bala Ƙaura yana neman wa'adi na biyu. An yi ta jita-jita a baya, ana raɗe raɗin cewa za ku dawo da shi jam'iyyar APC, dama haɗin baki aka yi, shirya ta aka yi. To amma har kawo yanzu babu alamar cewa ma zai dawo. Za ku daɗa mara masa baya a wannan jam'iyyar ta PDP ne, ko kuwa dai za ku sake yin jam'iyyar ku ta?
To Malam Umar, wanda za ka ce ya dawo jam'iyyar APC ya bar jam'iyyarsa, ai ba wanda ya fara yaron Muhammadu Buhari sai Bala a Bauchi. Domin Janar Muhammadu Buhari shi ya riƙe hannunsa ya zama sanata, ya yi masa kamfen a mazaɓar mu a APP.
APP.
Shi ne ya yi masa, ya dawo yana minista yana APP kafin ya zo ya juya ya koma PDP. To waɗannan cewa wai zai dawo jam'iyyar APC, wato kamar ka ce tatsuniya ne mutane ke faɗi. Ba a cikin wannan alkawari da shi ba, a yi wannan alkawari da shi ba. Ina kusa da shi fiye da yadda ka sani. Ba zan ki ba, yanzu masu sauraron mu ai za su gani. Yau in nace ba ni kusa da shi, kowa san ƙarya nake yi, shi karan kansa ya san ƙarya nake yi, amma bai hana ni jam'iyya na ba. Ina APC bai hana ni ba.
Ba ka samu kuma wata tsangwama da ake ganin cewa kana da fuska biyu?
Babu. Bari in gaya maka, Malam Umar, yayana da nake bin sa shine babban deputy national chairman na APGA. Ai ba da jam'iyya ba hana ni, ba sa ni gaba da mutum. Ra'ayi ne. Ko ɗana ne yau ya ce zai tafi APGA, zai tafi wani jam'iyya, wallahi ra'ayinsa ne, ra'ayi ne. Dole ne ka bar mutum ya yi ra'ayinsa. Bala Muhammad, duk ko na ki ko na so, a jihar Bauchi kowa ya san amini ni, amininsa ne, shi amini na ne. Kuma wasu daga cikin ayyukan zai sai ya nemi shawarar mu. Ban taba zuwa in ce zan zo in gan shi ko in yi waya ma ya ki ɗauka ba. To ba wai don haka shikenan na ki jam'iyya na ba ne, ko kuma ya mun tallan cewa to ka dawo jam'iyya na. Bai taba gaya mun cewa ka dawo PDP ba. Ya san ra'ayi na.
Fatan ku ci gaba.
Ci gaba ne. Yau idan gwamnan mu APGA ne yana ci gaba da ayyuka wanda za a moru, duk waɗannan ayyukan hanyar da yake yi na sai an shekara 20 zuwa 30 ana moran su.
Haka ne, ko fiye
Ko fiye ma da haka. Yanzu wasu ayyukan da ya zo ya yi tun lokacin Tatari Ali ba a yi shi ba, amma shi ya zo ya yi su.
Lokacin Shagari kenan.
Lokacin Shagari ba a yi su ba, amma shi Bala Muhammad ya zo ya yi su. Dole a jihata ta Bauchi ina ji muna koyawa duniya siyasa, domin ba ma bin mutum kawai ko jam'iyya kawai. Idan muka dubi mutum ya gaza, to sai mu sauke masa kaya.
Shikenan.
Yanzu MA, duk inda na haɗu da MA ina ba shi respect ɗinsa a matsayin na tsohon gwamnan jiha na. Duk ko na ki ko na so, ya zama gwamna a jiha na.
Sosai, kuma dan jam'iyya.
Dan jam'iyya na ne, kuma ina masa biyayya a matsayin shugaba ne na jam'iyya. Amma adawa na da shi kin taɓuka komai, kin taɓuka komai. Amma kuma a jihar Bauchi, in za mu masa adalci, ba mu samu gwamnan da bai matsa wa 'yan adawa ba. A yan bai matsa wa 'yan adawa. Babu ɗan adawan da aka ce yau mu da muka yi adawa da shi a ce wai an kai mana hari ko rayuwanka na cikin wani hali. A babu. Wallahi Muhammad Abubakar bai yi wa kowa bita da kulli ba.
Shi yasa ake cewa ko lokacin da aka shiga tirka-tirkar zaɓe har aka je abin da ake cewa inconclusive, cewa an yi ta ƙoƙari ya yi amfani da 'yan daba wajen ganin ko ana ha maza ha mata sai ya dawo.
Amma bai amsa wannan.
Ai ba zai yi ba. Wato ra'ayi, wato mutum ne mai son, bai yadda da kashe rayukan mutane ba, bai yadda da wadon yana son abu a kowane dukiyar mutane ko a yi kashe-kashe ba. MA bai yadda da wannan ba. Kuma su waye a jikinsa? Su Comrade Sabo Muhammad, wa'inda suna mutane ne na gari, suna ba shi shawara na gari, su suke jikinsa. Tsohon shugaban jam'iyyar Alhaji Ahmed Ubanana mutum ne mai nagarta nagari, ba za su yadda a yi irin wannan ba. MA ne kaɗai gwamnan da za ka samu ba ɗan adawan da ya ce na kasa zama gidana. Bai yi ba, bai yi bita da kulle kowa ba. Kaya ne ya masa yawa kawai muka sauke.
To.
Eh, kaya ne ya masa nauyi.
Wa kuke hari yanzu, a duk da dai da sauran lokaci, amma wa kuke hari nan gaba da ke ganin zai iya ɗaukan kayan da aka sa?
Ai suna nan da yawa. Ka sani ko ni in fito?
Lallai kuwa.
Tunda duk ka'idan da ake bi na ka tsaya na da shi.
Eh, na'am.
Yawa, amma in yau muka ga Bala Muhammad ya gaza, to za mu karɓe kayan a kansa. To amma tunda ba mu ga gazawan ba, kuma ba wai na masa kamfen ba ne, don kada yan jam'iyya na yanzu suna kallo su ce to wannan yana masa kamfen. A'a, ai mutum ne yayi aiki.
Haka ne.
A ba kuɗin nan, wasu gwamnoni fa ba su biyan salary.
Salary, haka ne.
Amma yayi ayyuka. Ko da yake masu sharha akan siyasa sukan ce don gwamna ya yi aiki ba abin yaba ba ne, daman aikinsa ne, kuma kuɗin nan ba nashi ba ne. To amma wasu fa ga kuɗin amma ba za su yi wannan aikin ba.
Haka ne.
To don haka dole mu yaba masa. Duk wa'innan gwamnoni da muke da su a yanzu, 70% sun san ni na san su.
Haka ne.
Kaga kashi 70 kenan sun san ni na san su, kuma dukansu ban yi tsammanin akwai wani wanda yake da wata fitina ko na mummunan tunani akan al'ummarsa ba, sai dai ya samu mugayen mashawarta. Yanzu da mun zama mugayen mashawartan ne, za mu yi misleading Bala Muhammad.
Haka ne.
Ba to mun ki mu zama.
To Allah ya ƙara samar da irin wannan yanayi da ƙwarai Najeriya da a ci tana kishirwar samun mashawarta na gari. Mu koma jam'iyyar APC din daga matakin sama. Tun lokacin da Adam Oshiomhole ya samu matsala har aka kai ga kotu ta tsige shi da shigowan shi rikon kwarya na Mai Mala Buni da kake magana. Shin ba a samu wani ci gaba ba kuwa da a zahiri mutane suke ganin cewa ko ma dai yaya aka yi, lalle Mai Mala Buni ya taka rawar da ta fi dai ta baya inda aka fito?
Wato bari in gaya maka Umar, ba wai kotu ta cire shi ba. Kotu abinda ta ce, tunda shugaban ward ɗinsa ya kore shi, ya zama ba ɗan jam'iyya ba, to ba za ka riƙe shugaban jam'iyya ba ka zama ɗan jam'iyya ba. To laifin nan shi ne ta shafa. Ai yana da mataimakinsa, Sanata Lawan Shaibu.
Eh, haka ne.
A tsarin jam'iyya da tsarin mulki, ko da Adam Oshiomhole ya rasu ne ko ai shi zai riƙe.
Eh, haka ne.
To sai aka yi musu bugun 'ya'yan kaɗanya gaba ɗaya, da mai laifi da maras laifi. Laifin nan ya shafi Oshiomhole ne shi kaɗai, wanda ward chairman ɗinsa ya kore shi. Ai magana ubangidan da muke faɗin kenan.
Eh, haka.
Suna da matsala da gwamnansa da shi ya kawo. Gwamnan ya sa ward chairman ya kore shi. Ka duba ward chairman.
To, wanda bai kai kila ma bai san shi ba ma.
Yawa. Ai dukkan muna cikin wa'innan matsala din. Da zarar yanzu na yi laifi wa jam'iyyar da sauransu, sai a je a nemi ward chairman ɗina a sayi mashin a bashi.
Shikenan.
Sai ya kore ni. Ko in ya kore ni ba dalili, kaga zan iya maka shi kotu. Dama sai kana da hujjoji a rubuce.
Lallai kuwa.
Na saba wa tsarin jam'iyya ko bana biyayya wa jam'iyya ko bana, to shine zaka kore ni in na saba. Amma don ina adawa da gwamna ko ina adawa da shugaban jam'iyya na ƙasa ko na jiha, ka je ka kore ni, zan iya zuwa kotu. Alkalai suna nan, akwai doka, dole ne sai a bi doka. To me zai hana a bawa Sanata Lawan Shaibu, tunda shi ne mataimakin shugaban na ƙasa?
Kuma shi bai da laifin komai.
Bai yi da laifin komai. Laifin da na Adam Oshiomhole ne. Masu adawa cewa Oshiomhole ya tafi, Oshiomhole ya tafi, su suka fi yawa har ya kai ga haka. To domin menene? Oshiomhole nan ya jawo faɗuwa a jihar Bauchi, ya jawo faɗuwa a jihar Zamfara, ya jawo faɗuwa a Imo, ya jawo a ko'ina.
To sai kuwa.
Sai shugabannin jam'iyya suka ga Har a Sokoto.
Har a Sokoto. Sosai.
Sai shugabannin jam'iyya suka ga ya kamata ya tafi. To amma da ya tafi, kaga mutane na ta dawowa.
Mai Mala kullum zai je ya karɓi wani ya dawo, wani ya dawo, wani ma da ba abin. Muka samu ƙarin wasu gwamnoni da suke wasu jam'iyyu suka dawo jam'iyya. Domin menene? An ga jam'iyyar tana da charisma, tana da mutunci, tana da kuma ɗaukaka da sauransu. To jam'iyya ai kamar mota ne, to ɗauke ka ta kai ka tasha, ba lailai ba ne ta ce sai ga abin da zaka saya kasa a ciki.
Haka ne sosai kuwa.
Yawa, to mutane ba su fahimtar ma jam'iyya. Shi yasa nake cewa mutane ni ban taba gaba da wani don yana wani jam'iyya ba. Ai na gaya maka da cewa, na gaya muku cewa wana da nake bi shine mataimakin shugaban jam'iyyar APGA na ƙasa, na ƙasa, ba na jihar Bauchi ba.
Na ƙasa gaba ɗaya sosai.
To sai in kishi kuma ba wanda ko na ki, mutane sun san ni aminin Bala Muhammad ne, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Bauchi.
Ana ganin ku kuna shan Kuna shan
Komai tare. Kuma komai ba wasu muhimman matakan da zai ɗauka zai shi duk bai damu da wai na APC ya ce wai APC duk ko yanzu muna na kira shi zai ɗauka, zai magana da ni. Kuma zan ce in na ga abin da yayi ba daidai ba, nakan ce ba kai daidai ba anan. Yakan saurari, bai dubi jam'iyya na ba. Kuma har yau ɗin nan bai taɓa ce mini a zo ka shiga PDP don a tafi tare, ko ni kuma in ce masa aka dawo APC. A aiki ka mana aiki, kuma yana aiki.
Shikenan.
A yana aiki. Yau in baya aiki za mu fito fili mu faɗa, ba ma payroll ɗinsa. Za mu fito fili mu ce, "Ya Excellency, baka yi ba."
Wato ba biyan ku yake.
Ba biyan mu yake, ba biyan. To zai biya ne a matsayin me?
Lalle babu.
Babu. Amma muna gaya masa gaskiya. Shi yasa mutane da suka zauna ba sa wani aiki sai su jira wai sai dan siyasa ya musu. To dole ne a zama sai inda aka juya ka.
To maganar kwangiloli fa, watakila tun da kai dan siyasa ne kuma dan kasuwa, watakila za a yi zargin ko akwai kwangiloli.
Ai yanzu da a jihar Bauchi da an buga ne a jarida, da za a ce mu ai mu muke kwangilan. A jihar Bauchi yanzu da sai an ce ai mu muke kwangilan.
Tun da ba abin da zai ɓuya.
Ba abin da zai buya. Ai yanzu ba a ɓoye abu, ba abu ɗaya da za a ce ai wayewa ne suke kwangilan. To sai ina ko kamfani na babba ce, kowa ya santa, kuma da sunan gari na take. Sai a je a bincika a duba a ga in aka ce an taɓa bawa Gital Musma International Company Limited aiki, ko kuma ELM, wanda ni ne babban daraktan mulki na wannan kamfanin mutanen Spain da Nigeria, 'yan kasuwan Spain da Nigeria. Ni ne babban daraktan mulki a wannan kamfanin.
Kamfanin, eh.
To me aka bata ko mai ta nema a jihar Bauchi?
Lallai.
A ai mu aiki muke so a yi, kuma duk kullum muna so ne a yi aikin saboda a ci gaba. Yau na zauna na ce wai sai abin da Bala Muhammad ya bani ko wa'annan gwamnoni da suke abokanai na, to ai za zama dan maula.
Haka ne.
To ina focusing akan aiki da mutane za su ci gaba ne. Shine kullum nake ce mutane su tashi su nemi na kansu. Kada ka yadda da wani abu, kada ka yadda, Allah ne yake bayarwa.
To mu kalli jihar Kano, honorable, ganin cewa watakila tasirin jihar Kano a siyasar ba ma arewa ba, a siyasar Najeriya baki ɗaya, ga irin tirka-tirkar da ko rikicin cikin gida da jam'iyyar ta fada, wanda maganar ubangida da ake yi din yanzu jam'iyyar ta ma fita daga hannun shi Gwamna Ganduje, duk da dai bata bar da'irar jam'iyyar taku ta APC ba. Kana ganin wannan rigima zai iya shafar jam'iyyar gaba ɗaya?
Da ba za ta shafi jam'iyyar gaba ɗaya. Wato rikicin jihar Kano, in ka lura, ni ba dan jihar Kano ba ne, amma kuma duk abin da ya shafi jihar Kano, ko ba a siyasance ba, ta shafe ni, domin nan ne cibiyar kasuwancinmu na arewa. Kuma babu mutum dan arewa da bayi da dan uwa a Kano, zai yi wuya. To a siyasance abin da ke faruwa a jihar Kano, watan ana so ne a cire wannan ubangidan. Ana so ne a cire. Ba na so in yi gaggawa, amma zan yi magana akan hukunce-hukuncen kotu da ta yi.
Kotu na.
Tunda ta riga ta yi hukunci.
An yi hukunci sosai.
Yawwa, kaga ai ta bawa ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau cewa su suka yi halattaccen zaɓe. To duk zaɓen da za a zo a yi in ba a ƙarƙashin wannan tutan Ibrahim Shekarau ba ne, Ba karɓaɓɓe ba ne.
To ba karɓaɓɓe.
Sai a zo a yi mana irin na Zamfara. Don haka mutane su yi a hankali. Shugabancin nan Allah yake bayarwa. Ina ji kwanan baya kun hira da ni a nan, nace muku mutanen jihar Kano, wato shugabannin nutsatsu ne.
Kaga shi Malam Ibrahim Shekarau in zai yi magana, ba za ka ji magana ne na tashin hankali ko cin mutuncin wani ba. A nitse yake yi da mutunta kowa. Haka shi ma Gwamna Ganduje baya yi zagi ko cin mutuncin wani ko bata wani, kawai jam'iyyarsa da mutanensa yake yi. To a sai kenan za a iya sasantawa, za a je level din sasantawa. Na ji labarin da ban tabbatar ba cewa ɓangaren shugaban kasa sun ce ba ruwansu da abin da ke faruwa a jihar Kano. Ban ji daɗin haka ba. Ai in 'ya'yanka na faɗa, dole ka tsawata.
dole a ce Sosai.
Idan ka ce wai ba ruwanka, to faɗan zai sake faɗaɗa. Amma yau in shugaban ƙasa ya kira Malam Ibrahim Shekarau, ya kira Ganduje, ya kira shugabannin nan, ya ce ba na son irin wannan abu, don Allah a bi dokan kotu.
Shikenan.
Shi kenan. Mu a jihar Bauchi zaɓen aka yi na, ai muna kotu. Wasu mu sun tafi kotu akan ba su yadda da sakamakon zaɓen shugabannin fatin da aka yi a jihar Bauchi.
Haka ne.
Ba su yadda ba. Da su ɗauki doka a hannu sai suka je kotu.
Haka ne. Kuma har yanzu ana
Har yanzu ana kotu. Muna jiran mai kotu za ta ce wannan naɗin ko zaɓen da aka ce an yi shi ne ko ba shi ba. Idan kotu ta ce wannan abin da aka yi halattacce ne, shi kenan. Ba ɗan jam'iyyar da zai ce ba zai biyayya wa kotu ba. Amma in kotu ta ce an saba, to dole ne a bi abin da ya kamata.
Haka ne.
Domin shi jam'iyya ba na kowa ba ne.
Na jama'a ne.
Na jama'a ne. Shi jam'iyya ba na kowa ba ne, na jama'a ne. To wasu sukan ɗauki jam'iyyar cewa nasu ne kawai.
Haka ne.
Yanzu mutum ne ya zauna aka ce an tsara Umar ka riƙe kaza, wani ya riƙe kaza, to ba zaɓe ba ne, naɗa ka aka yi.
Naɗi ne.
Yawa, to amma aka ce an fito an yi zaɓe, wani shine shugaban jam'iyya, wani shine kaza, an zaɓe shi ne, kowa ya yaba. In baka yarda da yadda aka gudanar da zaɓen ba, sai ka je kotu.
Haka ne.
Ba a yarda ka ɗauki doka hannu.
To a nan matsalar da aka samu shine shugaba Buhari ya karɓi bakuncin ziyarar da shi sabon shugaban na ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau, wato Dan Zago, ya kawo masa, inda shi kuma Gwamna Ganduje ya rugo ya ga cewa bai kamata shugaba Buhari ya karɓi wanda suke abokin rigimarsa ba. To wannan kamar shi yasa watakila shugaban kasa ya yi sauri ya ce a shi fa ba ruwansa da
Wato mutane ne suke, shi gwamnan jihar Kano gwamna ne, kuma shine chief security officer na jihar Kano. Kowa ya san fitintunun da ake yi a ƙasan nan, musamman a arewa, kuma ta shafi yankin da ya fito. To ba za ka zauna gobara ya kama gidan wani ka jira ba. Ni ban yi tsammani ya je ne akan maganan jam'iyya ba. Zan yi amfani da shi da abin da ya faɗa.
Eh, na'am, to.
Tunda abu ne ƙasa ne ake cikin rigima na rashin tsaro. To ya je ya ce ya yi briefing shugaban ƙasa abin da ke faruwa. Gwamna ne fa.
Eh, gwamna ne.
Jihar da yake mulkin nan ya fi wasu ƙasashe yawan al'umma.
Sosai kuwa.
Su Togo, su ina, su duk wa'annan ba su kai. Gwamna ne. To zai zauna ne ya ce wai don ana rigi kada ya je ya ga shugaban ƙasa? Tunda tsarin mulkin mun nan ya ba da 'yan sanda da sojoji a ƙarƙashin shugaban ƙasa. To shi kuma shine chief security officer na state, dole ya je samu commander in chief ya gaya masa cewa ga abin da ke faruwa. Amma da yake mutane sukan yi rashin adalci wa mutane ko kiyayya, sai ka ji in gwamna ya je ga shugaban kasa, yanzu misali gwamna na PDP ya je ya ga shugaban kasa, sun yi wani close door meeting, yana fita sai ka ji wani ya ce ai yana son ya koma jam'iyya kaza ne. Gwamna ne fa.
Eh, lalle.
Gwamna ne, idan rigima ta taso dole sai ya informing shugaban kasa, ya gaya masa, tunda tsarin mulki ne ya faɗa, ko kaki ko kaso. Ba ka gani duk jihohi za ga duk ofishin zaga ga hoton shugaban kasa da na gwamna? Amma kaga babu shi a rubuce a tsarin mulki ai. Amma kuma ya zama dole shine commander in chief. Wato abu ne wanda take dole ko wato abu ne kaman dole.
Eh, dole haka.
Amma in ka duba tsarin mulki sai ka rasa ina aka samu wannan. To amma kaga yana nan, idan ka kira ta ofis za ka sa tuta, yawwa, za ka sa wannan coat of arm, za ka sa hoton shugaban kasa da na gwamna. To abu ne wanda babu shi, amma ya zama dole, inda ka je ka yi shi ma babu ma bai zama abin nan ba. To shugaban kasa uba ne na kowa.
Haka ne.
Ko da yake ba ku tambaye ni ba, amma ina jin haushi mutum ya fito yana zagin shugaban kasa ko yana zagin gwamna akan rashin tsaro.
To.
Ba gazawarsu ba ce kake gani?
Ba Watan ko mutum Fir'auna ne, ba zai da kashe mabiyansa ba. Da wa zai yi shugabancin?
Babu.
Babu ai.
Eh, to amma akwai kamar sakaci ne da ake gani na ga matakin da ya kamata a ɗauka, watakila sai haka kuma wani abin daban ake.
Watan Alhaji Umar, kuskuren da aka samu, babu shugaban da yake bai ce bai kuskure. Yanzu kaman tun da ma ba ku tambaye ni ba, ni na bijiro da magana. Rashin tsaron nan na Najeriya ya kai matsayin da President Buhari zai kira tsoffin shugabannin ƙasa da wayanda suke raye, matuka kana da lafiya sai ka zo, da gwamnonin jihohin nan 36 da ministan babban birnin tarayya da tsoffin alkalai da tsoffin janaroli wanda suka san yaƙi, sai a zo a nemi mafita. Wallahi dukkansu ban yi tsammanin a ce kamar Janar Babangida 80 da wani abu zai so wani abun tashin hankali ba. Ban yi tsammani a ce Janar Obasanjo 80 da wani abu zai so tashin hankali ba. Goodluck yana neman 70, a ce zai so tashin hankali ba. Abdulsalam 70 da wani yana neman 80.
Ga su Tiwa Ɗanjuma.
Ga su Tiwa Ɗanjuma da tabai. A kira su. In aka kira su, kowanne a bashi dama ya ɗauko tunaninsa da me ya kamata a yi don a yi maganin wannan abu. Amma ban yi ba na jin daɗi malaman addini su hau mambari su zagi shugaba, kuma su suke ce mana zagin shugaba haramun ne. Amma mutum ya hau mambari ya ce Allah ya tsine wa shugabawa ne, mutum ya je coci ya ce Allah ya yi kaza ma shugabawa ne, ba na jin daɗi, domin muna koyawa masu zuwa rashin ɗa'a.
Eh, haka ne.
Kai mai hawa mambari, ka gobe wani yaro zai zage ka. Ai ka zagi ubansa don yana gwamna ko yana shugaban kasa, zai zage ka.
Ai hakan ma abin da yake faruwa ke.
To kaga muna koyawa masu tasowa rashin ɗa'a. Idan ka koyawa wanda ke tasowa rashin ɗa'a, kana gani kamar kai burgewa ne. Ka san yanzu a Najeriya, yanzu da na zo nan sai in fara cin mutuncin shugaban kasa, in zagi gwamna wani, to shine in na fito mutane su yi ta waya, ai ka birge mu.
Eh, haka ne sosai kuwa.
To ni addini na ya hana ni wannan abu. Wallahi shugaba, ko shugaban ban da zagi ba, ko shugaban yan union na tasha ne, shugaba ne. Wallahi ka taya shi addu'a, ba ka zage shi ba.
Kuma wasu masu hikimar magana sukan ce in ka masa addu'a ya lalace, to da kai za a fa.
Ta kana cikin ƙasa. Ban yadda shugabannin addinai su ce mana zagin shugabanni, wulaƙanta shugabanni babu kyau, kuma su dawo su hau mambari su zagi shugaba, su kama ce Allah ya tsine ma wani, ana amin, Allah ya tsine wa, ba daidai ba ne. Ba daidai ka ce abun nan haramun ne, kai kuma ka zo ka aikata.
Ba daidai ba ne sosai.
Shugaba addu'a ake roƙonsa, roƙi Allah ya taimake shi domin ya samu ya sauke kayan da ke kansa. Abubuwan da ke kan President Buhari ya yi yawa, kuma shekaru ya kama shi.
Ya kama shi sosai.
Yanzu da tsarin mulki ma ya ne ma za mu ce a ka haƙura, domin abun ya yi yawa.
Ya yi sosai.
Mutane kuma kullum suna so ya yi musu kaza, ya yi musu kaza. Kamar yadda na gaya maka ne Umar, dole ne ya kira waɗannan taro. Ni ban yadda da in zage shi ba, wallahi duk ɗabi'a na ban yadda da zagin shugaba ba.
Haka ne.
Domin ko ni aka bani sai wani ya ga gazawa na.
Eh, sosai kuwa.
To ban yadda da zagin shugaba ba, domin in ka zage shi, ka la'ance shi, to kana la'antan ƙasan ne. Kamar mutum ne ya zo kasuwa yana zagin ubansa don uban wani ya maka dariya, ya yaba maka.
Haka lalle.
Shugaban ƙasa, ko ka ki ko ka so, ubanka ne. Ko ka girme shi a shekaru, Allah ya bashi ya zama ma'aifinka.
Sosai kuwa.
Tunda shi zai sa abu a madadinka. Duk abin da ya sa hannu, ya sa ne a madadinka. Shi kaɗai tsarin mulki zai ba shi dama ya cire ka yau an yanke maka hukuncin kisa, ya ce an yafe maka, ƙasa ta yafe maka.
Yana da wani.
Yana da wannan dama. To ai shine ya zama uba ɗin. Gwamna na da dama ya je gidan yari ya dubi wayanda suka yi abin nan ya ce an yafe musu.
Ko bikin shekarar samun yancin kai ko wani abu dai wanda ya taso, ko samun jihar, gwamna ya je da babban alkali na jiha, suna da wayannan dama. Tsarin mulki, duk mutumin da zai sa hannu a madadinka ya zama ubanka.
To lalle.
Daman da kake da shi, Umar, shugaban kasa na da ikon karbewa.
Kowace irin.
Kowace irin dama. Na addini ne kawai babu shi da zai iya karɓe ce dole sai kai addini kaza, amma yana da dama yau gidan da kake zaune ya ga public interest da mutane za su mori wannan gurin, ya tada kai a gidan. Yana da dama A maida shi na gwamnati, a kai ka wani guri.
A maida shi na gwamnati.
Shugaban kasa na da dama, gwamna na da dama, shi yasa suka zama iyaye. To duk mutumin da aka ce iyaye ne, to ka girmama su iyayenka.
Haka ne.
Ba ka zo kana zagin iyayenka, a gwamna wani kaza Allah ya la'ance shi, wani kaza Allah ya la'ance shi, kuma kana wai kana koyar da tarbiyya. Yanzu kamar yadda ka faɗa, an koya wa yara.
Sosai.
Tsoro na shine koya wa yaran. To kaga yanzu an koya musu, za ka zo yaro ya zo cin mutuncinka.
Sosai.
Tunda wai an koya masa cewa cin mutuncin mutum shine ka zama gwani.
Eh, sosai kuwa, shi ne abin da kake magana za a yi ta yaba maka.
Wai mutum in ya zo Za ka zo ne, in ka zo yan jaridu suka yi hira da kai, ni kenan abinda za ka yi shine kawai ka ci mutuncin mutanen, ka zagi shugaban. Yanzu na zo na zauna na dinga ce Allah ya tsine wa Buhari, Allah ya yi kaza, to shine mutane suke so. Amma yau kana ce a'a ya yi kuskure, ai mutum ne, ya yi kuskure. Barin su Buratai su daɗe ma su wuce, basirar su ya ƙare ma, ai kuskure ne.
Haka ne.
Kuskure ne a tsarin mulki, kuskure ne a zahirance. Mutum ya gaji, su Buratai sun gaji, basiran ya ƙare, wanda suka shiga soja da su sun tafi.
Su suna nan.
Su suna nan, waɗanda suka taso ba su san su Buratai ba. Da ba abin rubutu, mashin ɗin rubutu, gashi yanzu komai sai da shi za ka yi.
Eh, sosai kuwa.
To zamanin waɗancan ya wuce.
To honorable, tun da duk da dai lokaci na hararan mu, amma ka ɗauko wannan batun, kamar wannan ya yi daidai da maganar taron ƙasa da a kwanakin baya tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da mai alfarma sarkin musulmi suka kira, suka buƙaci shugaban ƙasa ya kafa wato taron ƙasa, ya kira taron ƙasa don a zauna a ɗauko ƙwararrun mutane daga kowane ɓangare a nemar wa ƙasan mafita. Wannan ya yi daidai da kiran da kake yi?
Wallahi ya yi daidai. Obasanjo ko shekaran jiya nan ya yi magana da akan wasikan da Edwin Clark ya yi masa. To ai magana ne na dattijo. Mutum ne yake ce rijiyan gidansa na gidansa ne, kuma rijiyan nan ba a ƙofar gidansa ba ne, a can ne, ya ce nashi ne.
Alhalin na al'umma ne.
Obasanjo ce rijiyar nan na al'umma ne gaba ɗaya.
Haka sosai kuwa.
Wani lokaci ba ni jin daɗin yanayin maganarsa, da yake ni ba wai zagin shugabanni nake yi ba, ai ubana ne Obasanjo, uba ne, bai kamata in zage shi ba. In na zage shi, na zage ma'aifina. Yawwa, shi sarkin musulmi shugabana ne. To abin da suka hanga ni ban hanga ba. Dukkan su nan sun fito a source ɗaya, shine sojoji ne.
Eh, haka ne.
Sun fito, abin da suka hanga na rashin tsaron, dole ne su yi wannan magana. Fata na shine shugaban ƙasa ya yadda, in ma baka kira taron ƙasan ba, ka kira wayannan tsoffin shugabannin ƙasa, ka kira shugabannin addinai, ka kira gwamnoni, duk wanda yake duk da basira, yake da basira, ka kira shi, ka zo ya zauna ya ba da shawara yadda ƙasar nan, kuma in ya bayar a aiwatar. Kada a jira, kada ka jira ka ce sai ka ɗauka ka kai wani ya yi maka tunani a kai. Ta yiwu shi wancan ɗin baya son wannan wannan abun.
Haka ne. Eh, sosai kuwa.
Ai yanzu kamar na sa hannu a tambayan da ka mini da farko a dokan zaɓe. Ai shi a karan kansa zai sa wa hannu. Ai yanzu wasu ne suka dawo suka ba shi shawarar illan sa hannu.
Eh, tunda ana ganin da farko kamar ya aminta ma da dokar.
To dole ne ya amince, amma wasu suka ce a'a, bai kamata ba. Kuma shine muke ganin shugaba na gaskiya wanda zai iya yin wannan, domin irin da'a da biyayya da 'yan arewa suka masa. Wallahi akwai abubuwan da ya dinga faruwa a ƙasan nan, in ba don shi ne yake shugaban ƙasan ba, Aji Umar, wallahi ƙasan zai ta kwaɓe. Amma an masa biyayya. An masa biyayya. A je a kashe 'yan arewa a wasu ɓangaren, 'yan arewa su daure. A je a ƙone dukiyansu, su daure. Wallahi tallahi biyayya ne suke wa shugaban ƙasa. Ya kai ne da ya ƙure, shine kaga wasu har suke maganganu. Yau in ya canza ya dawo, wanda mu muke fata, ba ne fatan mummunan abu akan kowaye.
Saboda ba shi da daɗi, domin ganin mummunan abu ma ba kyan gani. Ba kyan gani. Yanzu ya kasance mutane duk inda ɗan uwanka ya ɗau hanya zai yi tafiya a hanyar mota, kowane hanya ya bi a ƙasar nan, kun dinga addu'a. To kaga abu ta lalace.
Ba daɗi. To ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa da ka ba mu a wannan zama. Lokacin ya yi mana halin sa, Fatima. Ina ganin kamar sai mu tattara mu shiga wani shiri na gaba.
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance, wanda ta zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu sada ku da shirinmu na gaba. Kuɗan dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.